Salamu alaikum, za mu so mu ji da wa muke tare.
A sunana Bashir Muhammad Sani.
Malam Bashir, ya kuke da shi wannan bawan Allah da aka dame shi?
Rufa'i ƙani ne a wajena, muna 'yan mazazan da shi.
Mu ji ya kuke da shi wannan bawan Allah.
Da mahaifinsa da mahaifina wa da ƙani suke.
Yaya kuke ji a ranku yadda ake yaɗa bidiyonsa a dandalin sada zumunta?
To gaskiya wannan abu ne wanda dukkan wanda yake ya san me yake yi, in abin ya same shi ba zai ji daɗi ba. Ta kuma muna jin rashin daɗi da wannan abin da muke masa. Dalili ko shine Rufa'i larura ce da shi, ba ɗan wasan barkwanci ba. Larura ce ta same shi yake wannan abubuwan. Kuma fatanmu dai Allah ya yi masa.
Mataki kuka ɗauka wajen ganin an magance masa wannan rashin lafiya?
To, Rufa'i yana zuwa karɓar magani asibiti, asibitin masu larurar ƙwaƙwalwa. Dan shekaran jiya ma ni ne na kaina na je na kai shi aka siyo masa magani muka dawo. To abu ne wanda ba za ka iya ɗauke, ba zai yiwu a ɗauke shi lokaci ɗaya ba. Sai a hankali a hankali har a je inda ake so a je, Allah ya ba shi lafiya.
Ne na ƙorafin cewa bai samu kulawa ba ne, shi sa aka bar shi a haka har ya kai ga ya samu matsala.
Gaskiya ba haka ba ne. Dan duk wanda ka ga ya yi magana da shi, to duk wanda ka ga ya yi magana ai ba kamata ya zo. Na gama maganganu ma a social media. Ba kamata mutum ya nemi je ya dinga magana a social media ba in taimaka Rufa'i zai yi. So duk da mu muna yin iya bakin ƙoƙarinmu. Sai dai kai abin da za ka iya, sauƙi na Ubangiji ne. To kuma ni ma na karara irin wannan maganganun. Idan mutum da gaske yake, kamar yanzu shi wannan da ya zo ya kawo mana katin gayyata wanda Usman ya bashi, kaga ai familin shi ya zo ya nema. In mutum misali da gaske yake zai taimaki Rufa'i da wani abun ko na magani ko wani dai ko da shawara zai taimaka family ɗin shi, kamata a ce ya nemi ina family nashi suke, ba ya zo social media ba. Wannan shi ne. Amma ba wani mutum da ya zo direct ya ce mana wani irin taimako zai iya ba Rufa'i dangane da larurarsa ko kuma wani abu dai a nan gaba.
Zu kuna maraba ga mutanen da suke so su ga ya samu lafiya?
Eh, ba za mu ce ba ma ƙin wanda ya zo ya tallafa maka ba. Domin da abin mutum bai sai satisfying kanshi ba. Saboda abu ne wanda yana buƙatar.
Wani wanda ya taka na a taka shi. Wallahi magun cewa yanzu ba shegen da ya isa ya raina Kowane ne sai sun yi maganinsa.
Gaskiya. Wacce ne kira aka?
Allah ya sawaƙe, Allah ya baka lafiya AA Rufa'i. Addu'ar da tashar AA Boka take wa wannan bawan Allah. Sannan muna ba mutane shawara akan duk wanda kuka ga da lalura ta taɓin hankali, bai kamata kai ma ka zama mara hankali ka biye masa ba, wanda idan aka zo aka yi bi abin a yadda yake, za a ga cewa ku ba ƙaunarsa kuke ba, kuna cutar da shi ne. Sakamakon idan ma saɓo ya je yana yi, ko da ba AA Rufa'i ba, mahaukaci idan ka sa shi ya yi saɓo kusan kai ne ka sa shi ya yi. Don haka muna roƙon Allah ya ba shi lafiya, mu ma kuma ya ƙara mana lafiya, ya kare mu daga shiga al'amuran da za mu zo muna da na sani. Abin da ya kamata a yi wannan bawan Allah shine, mun san dai mutanen da suke masa wannan abu sun fi shi ƙarfi, wasu ma 'ya'yan masu kuɗi ne, wasu ma masu kuɗin ne. To kamata ya a ce a irin wannan al'umma tamu a ce an ɗauki nauyin irin waɗannan mutane, ko da ba shi ba ma, a iya bakin ƙoƙari a ga an ba shi magani. An yi iya ƙoƙari, sadakatar jariya ce wanda idan Allah ya taimaka kai ma za ka girbi abin da ka shuka. Amma idan kana sa mahaukaci yana ƙara hauka, magana ta gaskiya wannan ba gata ka masa ba. Don haka Allah ya kiyaye gaba, Allah ya ƙara kare mu. Sannan kuma iyalan wannan bawan Allah sun ɗauki mataki na shari'a ga duk wanda ya ƙara yin bidiyo ya yaɗa shi a social media. Don haka tashar AA Boka tana mai fatan alkhairi, Allah ya ba shi lafiya, Allah kuma ya ci gaba tsare mu. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel na AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku.